Da nauyinsu wannan an ce wai banned from this, wai ni banned from Saudi Arabia. Ba wani banning da aka yi. Maganan kama ni a Saudi Arabia, maganan yaron nan ne da ya ƙoƙarin sa bomb. Wa'yansu 'yan Najeriya ɗin nan ne suka kai ƙaran cewa Sheikh Gumi yana cikin malaman mutumin nan.
Game da batun dakatar da babban malamin addinin Musulunci daga nan gida Najeriya, wato Dr. Ahmad Gumi, shiga ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji, lamarin da ya janyo matuƙar cece-kuce, malaman addini har ma daga magarin al'umma, kowa na ta tofa albarkacin bakinsa, inda wani ɓangare suke ganin cewa hukumomi a ƙasar Saudiya dai sun hana Dr. Ahmad Gumi shiga ƙasar Saudiya ne a sakamakon yawan tsoma baki da yake yi game da siyasar duniya da ma rikicin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, har ma da tsokaci kan yadda manya-manyan ƙasashen Larabawa suka zama 'yan amshin shata ga ƙasashen da suke taimako ana yi ma Falastinawa kisan gilla a Gaza. Wani ɓangare kuma al'umma suna ganin cewa kamar fa wannan lamari ne da ya taɓa faruwa na kes ɗin wani matashi da ya yunƙurin dasa bom a jirgin sama wanda aka kama shi, wanda daga bisani aka fahimci cewa kamar yana da wata alaƙa da wannan malami Dr. Ahmad Gumi. Ana ganin cewa shi ne ma dalilin da ya sa hukumomi a ƙasar Saudiya suka dakatar da shi. Wanda Dr. Ahmad Gumin tun a wancan lokaci ya fito ya wanke kansa tare da yin bayani filla-filla game da wannan kes na wannan matashi da aka kama shi yana yunƙurin dasa bom a jirgin sama. Ga dai bayanan da Dr. Ahmad Gumin ya yi a wancan lokaci.
Da nauyinsu wannan an ce wai banned from this, wai ni banned from Saudi Arabia. To, a ce ni banned from Saudiya, a ce me ya shafi addinin Musulunci? Me ya shafi matsalar da muke ciki a Najeriya? Saudi Arabia tana da kuɗi har kaman yana zuba. Wannan kuɗin ya muna wani abu a nan? So me yasa yake kawo haka? To amma duk ƙarya yake yi. Ina da wani ɗalibi cikin ɗalibai na yana Madina yanzu haka. Shekara 2 da suka wuce, ya ce min ya buɗe travelers agent, saboda haka zai iya samo mun visa ta umra, kuma ya karɓo mun visa ta umra ga ta nan. 2016. 2016. Amma ban samu na je ba duk da haka. Me yasa ban je ba? Na gaya mishi akwai matsalan guzuri. In na tashi na je umra, to maganan guzurin fa. A lokacin ina gyara gidan da Alhaji Ahmadu Cancangi ya bani. Allah ya gafarta mishi. Kamar mutum ne fakiri ka ɗauko marsandi ka bashi. Ka san sai zai sha wahalan gyara ko? To gida ne, masha Allah. Ko president ne ya yi, ce halalin shi, halal ya same shi, sai dai ce alhamdulillahi. Wallahi ban tambaye shi ba, shi ya bani. Alhaji Ahmadu Cancangi. To ina gyaran gida, a taɓa nan, a taɓa nan, a gyara nan. To kuma ka ce in zo umra, in ɗan kashe ɗan kuɗi in je umra in ba iyalina da me? Ya matsa, har na yi tunanin cewa ko an dame su ne su ma ce cewa an yi banning ɗina Saudi Arabia, shi sa yake so in je. Ba wani banning da aka yi. Maganan kama ni a Saudi Arabia, maganan yaron nan ne da ya ƙoƙarin sa bomb. Kuma mahaifin shi ne ya kira ni ya ce don Allah in taimake shi, yaron nan ga halin da ya shiga. Kuma na buga mai waya. Bayan buga mai waya kuma muna murasala da shi a text. To su kuma Saudi Arabia, ku duba WikiLeaks, ku duba shi, WikiLeaks yana nan a cikin internet. Wa'yansu 'yan Najeriya ɗin nan ne suka kai ƙaran cewa Sheikh Gumi yana cikin malaman mutumin nan. Turawa sun rubuta. Ba sai na faɗi sunansu ba, yana na WikiLeaks. Saboda haka su kuma Saudi America, da aka aika America cewa ina cikin malaman wannan yaro, sai aka ce dole a bincike ni. Wuri na ɗauki wannan aƙida ta ya je ya fasa jirgi ya kashe kanshi.
Shikenan, America ta aika wa Saudi Arabia, ga wane muna tuhumar shi. Saboda haka 'yan Saudi Arabia da 'yan sandansu na ciki sun zo sun same ni a jami'a. Daga zuwa suka ce telefon ina suke so in ba su telefon. Na ba su. Muka je wurin, suka ce in jira. Muna zaune cikin mota ina jira, sun ce lokacin muka su ce kafin la'asar insha Allah ma za su sake ni, wani bincike suke yi. Da suka shiga suka buɗe telefon, sai ga wasiƙun shi wannan yaro. Akwai alaƙa ko babu? To, akwai alaƙa. To wannan alaƙa tsakanina da wannan yaron suke so su tantance cewa gaskiya ina da laifi cikinta ko ban da laifi. Wannan alaƙa, wannan bincike shi yasa suka riƙe ni, kuma sun gaya mun ba kawai prisoner ba ne, muhtafaz alaihi, you are under custody, not a prisoner. Suka yi binciken su kakaf. Kai, rana ta biyu, rana ta biyu, shi mai binciken sai ce muna abinda muka gani kwana 2, abinda muka gani cikin kwana 2, mun san baka da laifi. Sai ce mun amma ka yi hankuri. Sai bani labari ya ce kaga Ahmad bin Hanbal haka ya wahala wallahi, domin sai an cika file ɗin da evidences an kai shi Riyadh, su kuma a Makka suke, saboda zai ɗauki lokaci, amma ka yi hankuri. Shi wannan mutumin nan, ran da aka aiko telex a sake ni a cikin azumi, shi mutumin nan muka je ofis ɗin shi, suke tambaya na. Sai na ce riƙe ne da kuka yi wata 6n nan, na koyi wani abu wanda shekara 20 da na yi a Jami'atul Ummul Qura ban koye shi ba. Sai ce wani abu ne kenan wannan abu haka? Wata 6 ka koyi abun da jami'a shekara 20 baka koya ba, me wannan abun? Sai na ce Asabar, hankuri. In kana da gaskiya ka sa hankuri kawai, Allah zai bayyana. Saboda haka suka ce to an yi kuskure, suka yi signing, ga check, ga kuɗi na zaman da kai da mu, kuma file ɗinka an kulle, kuma daman kana dirasa doktora ne, je ka kammala karatunka. Abu kawai ɗaya da muke so, kada ka fita sai bayan shekara ɗaya. Don me? Domin tun daga ƙasarku aka rubuto cewa a sa ka Interpol, International Police, cewa kai threat, an ka kula da kai. Saboda haka mu bayan mun bincikenka za mu aika Interpol a cire sunanka daga wannan me, amma kai hankuri sai mun ɗauki shekara ɗaya muna yi. Saboda ka tsaya cikin Saudi Arabia, kai duk abin da kake, ka ci gaba da karatunka. Sun biya ni kuɗi, amma ba zan gaya muku nawa ba, kan fukara su mun layi a gida. Na riga na kashe a kaji. Saboda haka ba matsala da Saudi Arabia, babu, insha Allah babu wata matsala. Kuma na ƙare karatuna, na ƙare, na fito. Kuma kowa ya san Saudi Arabia, in an kama ka da laifi, daga nan kawai sai tarhil, sai garinku, ba za su sake ka ba inda kana da laifi. To amma rashin laifi suka tsaya na ƙara karatuna na abun nan. Saboda haka babu matsala da Saudi Arabia, walhamdulillah.
Haka zalika ga kuma wani ƙarin tsokaci da Dr. Ahmad Gumin yake yi game da ƙasar Saudiya, da wasu suke ganin shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa hukumomin suka hana shi shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajji.
A ha'ula allazina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin.
Aikin ya ɓaci don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani ke cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu, kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya ne dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kai kashe maƙudan kuɗin nan, bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma kamar yanzu akwai malami, babban malami a haram yana sallah, ya ce a'a, ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce, to shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba. Duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shirya da mutane, kakka ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito muna shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wa'annan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a, Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba Allah ya canza su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa. To Allah ya ce isa shaitan an yu'ada fi jaziratul arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shi ne shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. Saboda haka aulawiya ake bi, wanda aqidar shi ta zama safiya, ta ba shirki, to wannan ya zai ci nasara. Domin Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda aqidar shi na da kyau. Amma kuma Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi mattakhazuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. In kaga mutane sun jibinci kafurai haka, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا إن هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. Wata rana Allah zai zo da wani abu, masu runguman kafurai, masu tsotson nonon kafirai, masu abokantaka da kafirai, masu ba kafirai dukiyarsu da rayuwarsu da komansu. Allah zai zo da wani al'amari. Kuma wani za ku ce a ha'ula allazina aqsamu billahi jahad aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu. Ba suna da aiki ba? Sun yi aikin ƙwarai, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ce aikin su ya me? Ya lalace. Dan me? Dan rungumawa, dan runguman Yahudu da Nasara. Yau Allah ya zo muna da wata fitina wanda hankalin duka duniya, da mumininta da kafirinta da musulminta da munafikinta, duka musulmi kowa ya gane cewa ɗan adam ya shiga babban haɗari. A zunan ke ganin a Turai fa da yawa Tura ba su iya bacci, kullum hankalin suna tunani ana kashe yara, ana kashe mata. In president na America ya zo ana mai ihu, a hana shi magana. Duniya hankalin kowa ya tashi.
Amma su ƙasashen Larabawa, a gabansu Saudiya, ga su nan dumu-dumu cikin barna, dumu-dumu cikin barna. A ha'ula allazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Aikin ya ɓaci. Don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani yake cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya me, dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah Rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kai kashe maƙudan kuɗin nan, bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma kamar yanzu akwai malami, babban malami a haram yana sallah, ya ce a ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce. To shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba, duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shiryar da mutane, kakka ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito mana shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wayannan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a, Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba Allah ya canja su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa. To Allah ya ce ya isa shaitan an yu'ada fi jaziratul arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shine shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. To kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ko saboda ka duk yanda kaga mutum ya lalace, duk yanda kaga mutum ya lalace, Allah ba shine mai shi ba, rana ɗaya sai Allah ce dawo. Kuma duk yanda kaga mutum akan addini, rana ɗaya ba Allah ne mai shi ba, Allah zai ce ɓace. To yaushe kuka sa ma kanku wane wane shaƙi ne, wane ɗan aljanna ne? Tun a duniya kun fara raba aljanna da za ku ce a'a, ka a haɗu da wannan, ka a yi magana da wannan. Kai ka tsira da kake cewa ka yi magana da shi dan kana iddiyayin sunna. Wa ya gaya maka sunnan ta shige ka? Wai su kita wane ɗan sunna ne, wane ba ɗan sunna ba. Kai wa ya gaya maka kai ɗan sunna ne da za ka ba mutane sunna? Ka yi ƙoƙarin ka mutu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Batu na gaskiya dai, Dr. Ahmad Gumi malami ne da matsaltsalan al'umman musulmi suka dame shi, kama daga musulman da ke nan gida Najeriya har ma waɗanda suke ƙasashen ƙetare. Domin kuwa duk wanda yake bibiyan karatukan Dr. Ahmad Gumi za a ga yadda yake yawan yin tsokaci game da yadda al'umman musulmi suka samu koma baya, tare da ba da shawarwarin yadda za a samu mafita. Haka zalika halin da al'umman musulmi suka tsinci kansu a faɗin duniya na ƙasƙanci da tozarci da rashin haɗin kai, wanda hakan yake janyowa ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana rusa ƙasashensu. Da ma yadda manyan ƙasashen duniya kamar irin su ƙasar Amerika suke ta ƙoƙari gurin ganin cewa sun cusa wasu abubuwa da ba su dace da tsarin addinin musulunci ba a ƙasar Saudiyya, wanda Dr. Ahmad Gumin yake yawan yin magana a kai, wanda kuma dukkan al'umma sun san cewa waɗannan abubuwa ba daidai ba ne.
Kana haka zalika, Dr. Ahmad Gumi yana yawan nuna ɓacin ransa game da yadda ƙasar Saudiyya take alaƙa da ƙasar Amerika, wacce duniya ta sani cewa wannan ƙasa ita ce take taimaka ma ƙasar Isra'ila tana ci gaba da gallaza ma Falastinawa. Ire-iren waɗannan jawabai dai da Dr. Ahmad Gumi yake yi suna ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa ƙasar Saudiyyan ke ƙoƙarin sanya masa takunkumi da kuma yi masa shamaki da wannan ƙasa tasu.